Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini, kashi na 32. Amma ai ɗakina ne, tunda Daddy ya siya mini kayan ɗakin. Magana ta makale mata ganin ya nufo ta yana faɗin, "Ke, ki kiyaye ni fa, wallahi zan wuce haushin takura min da Daddy yayi akan ki. Sannan kar na ƙara ganin kin ci mini abinci a kin bar kwano a cikin ɗaki." "Ai ban ci a nan zan bar shi ba," ta furta tana kallon sa. "Za ki iya, tun daga zamiya ce ke, banza mara tunani kawai." Tura baki tai, bata ce komai ba. Ganin haka ya ja tsaki da ya tuna abin da ya shigo da shi. "Tashi ki fita, wace za ta koya miki karatu tana falo. Ni fa bana son takura, ba zan yi karatu ba." Da sauri ta ruga ta gudu ta fice ganin ya nufo ta. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tana tura baki ta fito falo kamar za ta fashi. A ranta ta san babu wani karatun da za ta yi, domin jira take ya fita ta je wurin Solo su sha kallo a TikTok. Saratu jin alamun tafiya sai ta zuba idanu tana kallon su. Daidai lokacin da Jimmalu ta karaso ta tsaya nesa da ita tana hararta. Idanu ta ƙura musu tana kallon ta, sannan ta koma kan kafet da ya karaso fuskarsa babu manzon rahama. "Ga ta nan, sannan ga bulala, in ta ƙi karatu ki mata dukan tsiya," ya ce mata yana ajiye mata belt a kusa da ita. "Tab, ta buge ni ta gani, don wallahi ko da take buƙeƙiyan nan tsaf zan iya da ita," ta ce cikin zallar rashin kunya tana aika musu da harara. Kaftin sai kunya ta kama shi gani yadda Saratu take kallon sa. Cikin fusata ya jawo ta ya kai mata hauri. "Ok, haka kika ce ko? Please, in ta miki rashin kunya, ina ciki ki kira ni," ya furta yana kallon ta. Saratu da ta ji kunyar ta kira ta da buƙeƙiya sai ta sunna kai ta ce, "Ba za ta bani matsala ba ma insha Allah. I will handle her. In case if she did," ya ce mata tare da ɗaukar wayarsa yana hararta da take ta aika masa zaki a zuciya. "Nonsense," ya ce mata ya ɗauki laptop ɗinsa ya shige. "Allah ya isa, mugu azzalumi kawai," ta ce tana murguɗa baki tana hararsa. Saratu sai ta saki baki tana mamakin yadda aka yi ta raina shi. Tunani ta fara, wace ce ita a wurinsa? Domin daga gani ba 'yar aiki ba ne, domin inda aiki take masa ba za ta yi masa rashin kunya ba, sannan ba 'yar uwarsa ba ce. Yadda yake ɗan kwalisa dole 'yar uwarsa ta kasance haka. "Please sit down," ta furta mata ganin ta yi mata kerere ka tana wani kallonta. "Me kika ce? Ki min Hausa dan bana son iya yi saboda daga ganin ki Bahaushiya ce." Ta furta tana mata kallon up and down. Saratu tunawa da ta yi ya ce bata san komai ba sai ta kalle ta ta ce, "Na ce ki zauna." Ta furta cikin mamakin kallon fitsarar da take mata. "Au, ashe kin iya Hausar, yar iya kawai." Ta furta tare da sakin dariyar rashin kunya. Ta zauna ta ɗaura ɗaya kan ɗaya tana danna wayarta. Saratu sai ta kasa ce mata komai tana kallon ta. Ganin ba ta da niyyar aje wayar ta ce, "Za mu fara da yadda zaki koyi rubutun Hausa da karatun Hausa." "Wahalar da kai," ta ce mata ba tare ta kalle ta ba. Saratu shanye takaicinta ta yi ta ce, "Kin san baƙaƙen Hausa?" Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ajiye wayar ta ce, "Eh, na sani." "Yau wato faɗa min." Dariya ta ce, "Baƙaƙen kamar fari da baƙi kenan. Kin ga misali ke da kike fara, farar Hausa kenan. Ni kuma baƙa, baƙar Hausa. Fararen mutanen Hausa da baƙaƙen Hausa." Ta ƙarashe magana tana murna da dariya, domin har cikin zuciyarta take jin ta bayar da amsa. Saratu takaici da mamaki suka sanya ta miƙe cikin fusata, don ta ɗauka rashin kunya ta yi mata, ko ta sani ba ta son ta bayar da amsar ne. "Ke, ba na son wasa. Ba wasa nake da ke ba, in kin sani ki gaya min, in kuma baki sani ba sai ki gaya mini, ne miki bayani." Dariyar raina hankali ta mata ba tare da ta damu da tsawar da ta daka mata ba. "Na sani mana, gashi nan na gaya miki." Cikin fusata Saratu ta miƙe tamkar za ta kai mata duka. Amma ganin bata razana ba sai ta koma tana huci kamar mesa. "Where is Captain? I can't teach this stupid girl," ta furta tana hararta. Ita ma hararta ta yi ta ce, "San a sani ba za a yi Hausa da iya da baba suka koya ba. Sai uwar iya yi waki yar boko." Karab sai a kunnen kaftin da kamar ya san za a rina ya fito don ya ga yadda suke karatun. "Ke?" Ya daka mata tsawa yana gara suwa yadda suke. Ganin haka ta miƙe za ta gudu sai ya tare inda za ta wuce. "Rashin kunya take miki ko?" Ya mata tambayar cikin takaici. "I'm sorry, ba zan iya koyar da ita ba saboda it's not respect. Daga na tambaye ta baƙaƙen Hausa ta fara mini rashin kunya." Gani ya kai mata duka ta ce, "Ni fa amsa na bata amma munafuka za ta ce haka." Jin abin da ta ce ya kai mata duka ya ce, "Kin san Allah zan iya karya ki a gidan nan. Kin san babu idanun Daddy ko?" Bata ce komai ba ta yi wuki-wuki da idanu. Wani dukan ya kai mata ya kalli Saratu da har ta ɗauki jakarta. "I'm sorry, in ta ƙara miki rashin kunya ki gaya min," ya furta tare da juya gurin Jimalo ya ja kunnenta da ƙarfi har sai da ta yi ƙara. "Ki ƙara mata rashin kunya, ki ga abin da zan miki."
Wani uban ƙara ta saki kamar ta ji abin da ya ce mata. Yana wuce ta bi bayan sa da harara. Sannan ta tsorata kan Saratu da ta ji gwiwar ta ya sare. Ganin shi kansa uban gayyar ba ta tsoronsa. Sai ta zauna tana mamakin ya aka ta zo gidansa. Daga shi sai ita, amma ta raina shi haka. Zuciyarta ta ayyana mata wani abu, da sauri ta karyata. Domin ta san babu yadda za a yi kamar kaftin ya je ya auro ta. Ko da auren dole aka yi masa, dole a duba masa daidai shi. Amma kuma zuciyarta cike da tunanin dalilin zaman su a tare. Zama ta fara gaya mata menene baƙaƙen Hausa, sannan Wasila ta fito da littafin koyon Hausa ta fara mata bayani, amma a banza, don kallon kirki fa bata samu daga Jammalo ba. A ranar dai kan babu abin da ta koya, da mata ita wacce take koyarwa ta kosa lokacin tafiyar ta yi ta tafi. A zuciyarta ji take kamar kar ta ƙara dawowa, amma kuma in ta tana koya mata karatun yadda ya bata kusanci da kaftin, sai ta ji za ta haƙura. Lokaci na yi ta saba jakarta ba tare da ta kalli abincin da Peter ya je mata ba, saboda yadda Jammalo ta bata ciwon kai, so take ta huta. Tana saba da jakarta sai ga kaftin ya fito cikin shigar kayan sojoji. Ya yi kyau sosai har Jammalo sai da ta kiyasa kayan ba shi ba. Ji ta ina ma a ce a jikinta suke, domin a yadda ta sa so sai sun fi mata kyau fiye da shi. Saratu kuwa har wani miyau ta haɗiye kamar ta ga abinci. Ganin ya ƙaraso inda suke sai ta gyara jakarta ta ce, "I'm done, sir, sai kuma gobe." "Okay," ya ce tare da kallon agogon da ke daure hannunsa. "I know that she does not learn anything?" Tambaya yana kallon Jummalo da ta ɗauke kanta kamar ba ta a falon. "With time za ta yi insha Allah," ta ce zuciya tana wasu wasi. Domin in har haka za ta ringa yi, karatun nasu zai zama in vain. Ba tare da ya ce komai ba, ya nufi ƙofa, sai kuma ya juyo ya kalli Saratu da take addu'ar Allah ya sa ya ce zai rage mata hanya. Ganin ya juyo yana kallon ta, sai ta yi masa murmushi tana kashe mishi idanu. Jummalo tana lura da ita sai ta basar tana dariya keta, domin a ranta ji take wataƙila bata san ɗan iska ba ne take masa kwarkwasa. "Zan wuce aiki, sai gobe ko?" Ya ce mata yana kallon ta. Jin abin da ya ce, zuciyarta ta yi sanyi, ta daure ta ce, "Okay, Allah ya tsara hanya." Amin, ya furta da baya tunanin ta ji. Yana fita Jummalo ta kwashe da dariya har da buga kafa. Saratu kallon ta cikin takaici, uwar iyayi, ta ce tana dariya keta. A tare ta kula ta ba ta fice zuciya ta cike da damuwa. Kaftin na kula da kallon da take masa, saboda haka ya sanya shi kin rage mata hanya, domin bata san cakwakiyar da ke kan shi ba. A yanzu duk macen da ta nuna tana son shi, sam ba zai yadda ya kusanci kansa da ita ba, domin ya ga ishara a gurin Lubaina. Jummalo ta saki ihun murna ganin ya fita, sannan Saratu ta gama shirmanta ta tafi. Ko littafin da ta siyo mata bata ɗauke su daga gurin ba. Kicin ta nufa ta kwashi abin da take so. Sannan ta fita waje gurin Solo, yana ganin ta yi washe baki kamar gonar auduga. Sun daɗe suna hira sannan suka sha kallo ta koma ciki. Saratu washe garin ranar da ta dawo sai da ta yi dana sanin zuwa, da ma ranar kaftin baya nan. Jummalo tana ganin ta ta shigo sai ta ɗauki wata ta fice gurin Solo. Tana zaune tana jiranta, a tunaninta za ta je ta dawo ne, amma har ta gaji da zama bata dawo ba. Cikin ɓacin rai ta fito harabar gidan tana duba ta. Ga mamakin ta sai ganin ta ta yi a gurin Solo tana kallo tana ƙyalƙyala dariya. Tsayawa ta cikin tsananin takaici tana kallon ta sai kuma ta ƙarasa. "Ke? Ina can ina jiran ki? Shine kika shanya ni kamar kayan wanki? Au, dama ba kayan wankin ba ne? Ina ɗauka in kin bushe zaki tafi. Ba na son rashin kunya. Wallahi zan zane ki. To bismillah, shege ka fasa." Ta ce mata tare da miƙiya ta riƙe ƙugu. Ganin haka Solo ya kalli Saratu ya ce, "Please don't fight. Jummalo, what you are torture? Please ka je ka sha karatu. Knowledge is good." Ya furta yana nuna mata hakan da hannu. "Ƙyale ni, babu inda zani," ta ce mata tare da koma ta yi zaune yatta. Duk yadda Solo ya yi da ita kan ta shiga ta karatu, amma ta ƙi har ya gaji ya ƙyale ta. Saratu waya ta ɗauka ta kira kaftin ta yi masa magana. Shi takaici da haushi suka sanya ce a bata wayar, amma sai ta ki amsa. Hakuri ya ba Saratu ya umarce ta da ta tafi gida. Lambar Daddy ya kira, cikin jin haushi ya fara magana. "Daddy, ka tursasa mini na sanya ta karatu, amma na nemar mata malamin da za ta koya mata har gida. Daga jiya zuwa yau yarinyar nan sai fitsara take mata, har ta yi fushi tana faɗin za ta bar aikin." "Ita Safiyar?" Daddy ya tambaya. Tambayar ya kular da shi har ya kasa amsa, domin ya fahimci Daddy san baya ganin laifinta. Jin ya shiru sai ya gane ya fushi ne. "Ya haƙuri, zan mata magana," ya furta tare da kwantar masa da hankali. Kashe wayar ya cikin takaici ya fasa aikin ya tafi gida. Jin motarsa sai ta ruga da gudu cikin gida ta kulle ɗakinta. Ko da ya shigo ya bugun duniya bata buɗe ba, saboda ta gane in har ta barke a ciki ba zai iya buɗewa ba. Duk tsoratar da ita da yayi bai sanya ta buɗe ba. Gani yadda ya hasala, ita ya shiga gaya masa Solo yake ɗaure mata gindi.
Har da abincin da take ɗiba ta kai masa, duk sai da ya faɗa. Burin shi kaftin ya hana ta zuwa gurinsa. Dan baƙin ciki sosai yake yadda take bashi abinci, har wani tunƙaho yake masa. Kaftin ya je wa Solo faɗa sosai, sannan ya gargaɗe sa in har ya ƙara barinta ta zo gurinsa sai ya kore shi. Shi dai kamewa yana faɗin, "Sorry sir." Tsaki ya zabga ya wuce, zuciyarsa na ta farfasa, dan ya so sai ya mata dukan tsiya. Zama ya falo yana jiran ta fito, amma sai ta ki don bacci ya kwashe ta ne. Ganin har lokacin bata fito ba yayi kota, sannan ya fice ya koma aikinsa. A ransa ya sanya in har Saratu ta ƙara zuwa bata tsaya ta koya ba, shi duk kansa zai cire lokaci ya ringa koya mata in yana gari. Sai ya murmushin mugunta, dan har ya hango rankwashin da zai ringa sakar mata. Kafin ta iya karatun sai kwanyata ta ɗimoce da ruwan rankwashe shika, sai ta gwammace da ta yarda Saratun ta koya mata. A nashi tsarin in har ya koya mata dole sai ta iya, ba dai karatu Daddy yake son ta iya ba, za ta iya karatu don dole, domin in har ta sake ya fara koya mata, duk abin da ya koya mata sai ta ɗauka, in ba haka ba jikinta sai ya gaya mata. Gani yadda ta razana sai hankalinsa ya kwanta sosai, ya gyara zama tare da ƙara watsa mata mugun kallo, ya daka mata tsawa. Da sauri ta miƙe, sai kuma ta tsaya tana gungune. "Me kike cewa?" Mata tambayar ganin ta tsaya a gabansa. "Ni ba na son ka koyar da ni, na fi son karatu." "Ƙaramar mara kunya, ai daga yau ta daina koyar da ke tunda baki da kunya, shi yasa zan fara koyar da ke. Ni ma kin ga sai ki sanya na karye ko? Ba na so, Daddy zan kira. Na fasa zaman auren, zan koma gida." Ta ƙarashe magana tana ƙoƙarin kira a wayarta. "Wannan kuma sai ki ga uban da ya kawo ki, domin in har ya kasance sai na fi kowa farin ciki," ya ce, sannan ya miƙe ya zare mata idanu ganin za ta fita. "Na baki nan da minti 5 ki fito yana falo, in kuma baki fito ba duka zan shigo ne miki kamar na samu jaka." Harara ta watsa masa ganin ya fice. "Mugu azzalumi, in Allah ya yarda sai ka samu wanda zai karya ka," ta ce tare da buga kafa ta fito falon dan dole. Yana zaune a falon da waya yana dannawa, ganin ta daɗe bata fito ba har ya tashi cikin fushi, sai kuma ya ga ta fito tana tura baki. Mugun kallon da ya watsa mata ya sanya ta karasa da sauri za ta zauna a kan kujera. Wata uwar tsawon da ya daka mata ya sanya ta tsaya tana kallon sa. "Ni sa'anki ne? Ina kan kujera zaki zauna?" Bata ce masa komai ba, ganin haka ya ɗauki dorinarsa da take gefensa, sai ta maza ta zauna a ƙasa. "Ɗauko littattafan," ya ce mata bayan ya rataye dorinar a wuyansa. Ba musu ta ɗauko masa ta ajiye masa a ƙasa. Banza da ƙiƙiya kawai. Ko yaro ɗan firamare ya isa ya gane littafin koyon Hausa da Queen Premier, amma ki katuwa da ke baki iyawa. Ta kasa magana ganin ya kashe ta da ido. Yana son ya ji ta yi magana ya kai mata bugu. "Ina da sharuɗa game da karatun da zan koya miki. Wallahi in har na koya miki karatu dole gobe ki iya, in kuma baki iya ba sai kin yi da na sanin rashin tsaya ki koya." Bata ce masa komai ba, amma ranta ta sanya komai zai mata ba za ta yi ba. Littafin koyon Hausa ya ɗauko na Gida da Bello Aku. Cikin sanyin murya ya fara koya mata yana mata bayani. Saboda yadda ya tsare gida, fuskarsa ba walwala, kan dole take kallonsa, amma ba wai don tana fahimta ba. Zan ɗauki tsawon minti 30 yana koya mata, sannan ya miƙe ya kalli agogo. "Lokaci na ba na shashanci ba ne, domin ba karatun na so na koya miki ba. Na ɗauka za ki yi mini shirme ne in karya ki." Nan ma bata ce komai ba sai ta kalli dorinar da ya ajiye. Ta san bai da imani, tana magana zai doke ta, don haka ƙara ta shiru. "Karatu ne ka koya min, sai na ga uban da zai mini dole na koya," ta furta amma cikin zuciyarta ganin ya fara tafiya. "Wallahi kin ji na rantse, gobe in har baki iya ba za ki ga abin da zan miki." Rara ta bi shi da shi da har ya shige ciki cikin takaici bai more tan ba. Tunda ta aje littafin bata ƙara kallon sa har washe gari, domin tunda ya hana ta fita gurin Solo take jin rayuwarta ta kuntata. Zaman gidan ya fara damunta. Tunanin hanyar da za ta samu ta rinka zuwa gurinsa take yi. Washe gari kaftin yana zaune a tunaninsa za ta fito in lokaci ya yi, domin so yake ta fara yi ta haƙura ta karatun alabashi sai ya samo mata namiji tun da ta raina Saratu, amma har tara ta gota ba ta fito ba. Ya cika fam, miƙewa ya zai je ɗakinta, suka ci karo ta fito za ta ɗauki ruwa. Ganin sai ta wa fusace da gudu ta juya za ta cikin ɗakinta. "Kin san zaki karatu kika shanya ni? Na baki nan da minti 10 kar ki fito ɗin." Juya ya koma ya zauna a falo yana jiranta. Daddy ya haɗa shi da damuwa fa, dan kawai iyaye iyaye ne, amma wallahi da a ce babu sa hannun Daddy a lamarin nan, duka ɗaya zai mata sai ta leƙa barzahu ta dawo. Jimmalo fitowa ta zuciyarta a kwantace, me sai ka ce ilimin shi zai amfanar? Da tsaki da ta karasa maganar a cikin ranta bayan ta zauna. "Oya biya wanda na miki jiya," ya furta hankalinsa na kan wayarsa. Wuƙi-wuƙi tai don ita in banda A da I Ba ta tunanin ta riƙe wani abu. Gashi har ya fita wasu laye mata baƙaƙen Hausa. Ganin bata ce komai ba sai ya aje wayar ya ɗauki dorinarsa. Da sauri ta miƙe za ta gudu, amma har ya zura mata guda ɗaya. "Karanta min," ya ce mata yana zare mata idanu. "Ni ban iya ba," ta bashi amsa. Kaftin babu tausayi ya shiga zabga mata bulalar. Dan so yake dama kar ta iya ya mori fata. Jamilu tun tana jurewa har ta kasa, sai ta fashe da kuka, amma bai tausaya mata ba sai da ya mata duka. Sannan kuma ya ɗauki wayarta don ya san sai ta kira Daddy. "Zan ƙara miki, don Allah karki gobe, kin ji?" ya ce mata da take share hawaye. Duk da hankalinta bashi a kansa, bai damu bai koya mata, sannan ya fice gidan ba tare da ya bata wayarta ba. Yana fita ta sanya kuka ta cikin ɗakin ta, damuwar ta wayarta, dan so ta yi ta kira Daddy ta gaya masa. Bayan ta gama kuka sai ta share hawayenta. Ɗaki ta dawo ta tsaya bakin ƙofa tana bugawa. Madude da ta yi da fita ƙememe ya hana ta makulli. A rararsa ta yi saboda ta fara tunanin ɗaukar matakin kulle ƙofar da yake yi. Akalla sai da suka yi sati yana koya mata karatu ba ta ɗauka. Hankalinsa kwance yake jibgarta. A cikin satin da wuya ta yi wuya, kuma babu wanda za ta kai wa ƙara don ya karɓa mata wayarta. Sai ga Jummalo ta haddace wasu da baƙaƙen Hausa. Ita kanta in aka tambaye ta ya aka yi ta iya har ta fara haɗa Hausa, ba za ta iya gaya ba, domin wani uwar ruwan ƙwar da ya dinga sakar mata a kanta. Ganin kamar dukan baya shiga, da Jummalo ta fara jin zai rikitar da ƙwanyarta. Ta gaskata san ba shi da imani, duk rashin kunya da tsiwata in ya sakar mata ƙwar aka sai ta ji hankalin tana neman ɗaukewa. Ranar da ya ce ta karanta sai kawai ta fara haɗa Hausa. Mamaki ya kama shi, kallon ta yi, don har na gaba da bai koya mata ba, yadda ya ji tana iya karantawa. Dole ya mamaki, sai ya ce ta karanta, sai ga Jummalo ta iya fara karanta Hausa fa. Ga masu sauraro, an zo gurin. To a maimakon ya yaba, sai ya watsa mata harara. "Ashe za ki iya, tsabar rashin tarbiyya da kunya ya sa kika kasa. Da kin sani kin ci gaba da kin koya, kika yadda zan yi na bandar naman jikinki." Hararsa ta yi a zuciyarta, shi kansa ya san zagin da take masa ya wuce intaha. Ɗanta ne gara ɓaci ganin ya ci gaba da koya mata. In ta ɗauka tun da ta fara iyawa shi kenan. Sosai kaftin ya ji daɗi ganin ta fara haɗa Hausa, domin har zuciyarsa ta sari ya fara tunanin wace irin daƙiƙiya Daddy ya haɗa shi da ita. Ganin a sati 2 ta ɗan iya karatu, sai ya haɗa mata da Queen Premier, kuma don dole babu laifi tana yi. Jamilu kuwa damuwa ya cika zuciyarta domin karatun na dole take. Ana har ta kusa wata ba tare da ta je gurin Solo ba. Gashi yanzu wayar da take ɗan ɗebe mata kewa ya karɓe, sai kawai ta sanya har da duk yadda za ta yi sai ta rinƙa fita. Washe garin ranar da safe ta tashi don ta ga inda yake ɓoye ɗan makulli. Tunda ta yi sallah ta ɓoye a bayan labule tana jiran fitar kaftin. Da ta lura da sassafe yake fita saboda tafiyarsa ta gabato. Don ko karatu kwana 2 baya samun koya mata. Tana maƙale a gurin, kaftin ya fito, Fita ya buɗe masa ƙofar ya raka shi har mota. Sannan ya dawo ya sanya key ɗin a can durowa na kusa da inda kaftin yake ajiye laptop ɗin da wani lokacin. Dariyar mugunta ta yi cikin farin cikin ta shiga kicin ta haɗa abin karya ta fice ba tare da ta kalli Fita da yake mata magana ba. "Zan yi maganin ka," ta ce masa. Sai da ta lura baya kallon ta sannan ta cire key ɗin na kicin, yana juya ta fice da sauri ta kulle shi. "Open the door," ya ce yana buga ƙofar. Dariya dai cikin farin ciki ta bar key ɗin a ciki don kar ya ɗauki wani ya buɗe. Zuwa ta inda ta ga ya ajiye keys ɗin ta kwaso duka saboda rashin sanin wanne ne a ciki. A nan ta samu ɗan matsala don har ta cire ran za ta iya buɗewa, sai kuma cikin sa'a ta buɗe. Waje ta fita da kayan kumallon da ta ɗiba. Ganin ta Solo ya washe baki cikin murna. "Hey Jimmalo, you don't come out?" Ya mata tambayar tare da kallonta. Bayan ya karɓi kular da ke hannunta kenan. "Jimmalo, ai na fita," ya ce mata. "Ciki, na kulle shi," ta ba shi amsa zuciyar ta fes. Duk da tsoron da Solo yake kar kaftin ya zo ya masa faɗa, amma bai hana zama ya ci abincin ba. Suka ci gaba da hirar su, ya biye mata suna ta wasa. Don har ƙwallo sai da suka buga, hankalinsa kwance don ya san ko faɗan za a yi na Fita zai fi yawa tunda shi ya bar ta ta fito. Jamila kuwa daɗi sosai take ji domin Solo biye mata yake sai ta shirme. Shi ganin ta yake a ƙaramar yarinya sosai. Kalim da yake ta ƙoƙarin samun hanyar da zai samu ya zo gidan kaftin ba tare da sanin sa ba. A ranar kuwa cikin ikon Allah sai kaftin suka fita ban da shi. Da sauri ya kulle ofis ɗinsa ya kamo hanyar gidan kaftin. Yana zuwa ya fakin a waje sannan ya kwankwasa. Solo ya ƙarasa ya tambaya, "Who is that?" Solo ya tambaya tare da leƙawa ta ɗan abin ƙofar. Daidai lokacin da Kalim ya ce, "It is me, Kalim, Captain Prince." "Okay, Oga Kalim, na you?" Ya ce tare da buɗe ƙofar yana murna ganinsa. "Yes, it is me," ya ba shi amsa idanunsa kan Jummalo Da ta yi ƙuri da ƙwallo a hannunta tana kallon sa. Mamaki sosai ya kama shi. Yana tunanin kaftin ya sami yarinya mace mai aiki ne, amma bai gaya masa ba. Sai kuma ya masa kansa domin ya taɓa ba su shawarar haka, amma kaftin ya ce baya so dan ba zai ɗauko ƙaramar yarinya ta zame masa ciwon kai ba. Kallon ta ita ma shi take kallo, amma fuskar ta tsoke ganinsa da kakin soja, domin saboda muguntar da kaftin yake mata ta fara tsanar soja. "Hi, young lady," ya ce mata tare da ɗan kaɗa mata makullin motar shi, fuskarsa cike da murmushi. Da fara da ta je mata magana, wata uwar harara ta daka masa, saboda ta riga ta gama yankewa shi ma mugu ne, amma ganin fuskarsa ɗauke da murmushi sai ta kalle shi. Kalim ganin yanayinta bai tunanin ta iya turanci ba, ganin bata amsa masa ba sai ya ce, "Sannu yarinya." Murmushi ta kalle shi daidai lokacin da Solo ya ce, "Unfortunately, you don't come, Oga is not around. Now only me and Peter, we dey inside. Don't worry, I will wait for him inside," ya ce tare da fara wucewa ciki yana addu'ar Allah ya sanya ta biyo shi. Idanunta na kansa sai ya shige, ganin haka ta gane ɗan gida ne, da sauri ta aje ƙwallon ta bi shi. Falon ta buɗe masa ya shiga, yana zaune a falo har kallo ya kunna, idanunsa a bakin ƙofa yana fatan ta shigo. Ganin ta shigo sai ya ji daɗi, ya gyara zama yana kallon ta. Amma da ta zo sai ta kama hanyar ɗaki. "Kiyar aiki kaftin ne?" Yi mata tambayar yana kallon ta. Jiya ta yi ita ma tana kallon sa. Daga gani abokin mugun nan ne, amma bai gaya masa auren mu ba, wato baya son a san an aura masa ne. Ta yi wa kanta tambayar tare da dawo kusa da shi. Ta tsaya zuciyarta cike da farin cikin za ta kwafsa shi. "A'a, matarsa ce." Maganar ta makale mata ganin Kalim ya shaƙe da ruwan da ya ɗauko a firij. Zara idanunsa yana kallon ta cikin tsananin mamaki. "Matarsa kika ce?" Yi mata tambayar cikin shakku. "Eh, matarsa ce mana, in baka yadda ba, ka kira shi ka tambaye shi." Ta ƙarashe magana cikin zallar rashin kunya tana hararsa ganin ya ƙi yarda. Ganin ta fushi sai ya kalle ta ce, "Oh, no, ba wa ban yarda ba ne, mamaki nake saboda bai gaya min ba." "Ai ba zai gaya maka ba, dole aka yi masa, mahaifinsa ya aura masa ne, kuma ka gani ma na tsane shi, ji nake kamar na kashe shi." To masu sauraro, bara mu dakata nan, kaka ƙara kaka, ana wata ga wata fa. Jamalu ta sake kira ruwa, masu sauraro a gyara zama. Za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun gode, bisalam.